Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin labaranmu na rana. Na ranar yau Lahadi, 14 ga watan Janairun shekara ta 2024. A cikin labaran za ku yi cewa Gwamna Ali na Benue ya miƙa ƙoƙon baransa ga 'yan bindiga. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi magana kan siyasar Najeriya. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa wata majalisa ta dattawan Kano wanda za ta ƙunshi manyan mutane, ciki har da Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mayar da hankali wajen aiwatar da muhimman ayyuka da makarantu. Bayan kammala takaddamar shari'ar zaɓen jihar Kano, an shirya yanke na Kaduna. Gwamna Bala ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kyakkyawan ɗabi'un da ya nuna wajen shari'an Najeriya. Gawar kakakin gwamnan jihar Borno, Malam Isa Gusau, za ta isa Najeriya daga ƙasar Indiya a yau Lahadi. Fitaccen ɗan kasuwa Alhaji Aliko Dangote ya bayyana irin rawan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taka wajen ganin cewa matatarsa ta fara aiki. A ƙasar Nijar kuma, al'umma da dama na tofa albarkacin bakinsu wajen roƙon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buɗe boda. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Kanun su kenan aka saurara. Ga cikakkun labaran dalla-dalla kamar yadda suke a tsare. Gwamnan Ali na Benue ya miƙa ƙoƙon bararsa ga 'yan bindiga. Gwamnan ya roƙi 'yan bindigan su sako shugaban ƙaramar hukumar da suka sace a jihar tare da wasu mutane da dama. 'Yan bindigan dai sun yi awon gaba da shugaban ƙaramar hukumar ne tare da wasu mutum uku, inda gwamnan ya roƙe su ya kuma bayyana cewa su taimaka su sako shi. Haka zalika ya ƙara da cewa jami'an tsaro ya kamata su ringa lura da ayyukansu, ganin cewa da al'amura kullum ke ƙara faɗuwa a faɗin Benue. Ya ƙara da cewa kwanakin baya, idan ba a manta ba, an kai hari jihar Benue ɗin, ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan al'amari, inda ya ƙara da cewa jami'an tsaro su kan suna sakaki da gudanar da ayyukansu. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi magana kan siyasar Najeriya. Tsohon shugaban ƙasar na mulkin soja ya bayyana tsarin jam'iyyun siyasan da ya fi dacewa da ƙasar nan. IBB ya nuna cewa tsarin jam'iyyu biyu shine ya fi dacewa a ringa yi a ƙasar Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya mai da hankali ganin cewa harkokin shari'a na ƙoƙarin durƙushewa a faɗin Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa al'umma dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka yanke shari'an jihar Kano, Bauchi, Lagos, Plateau da ma sauransu. Ya kuma ƙara da faɗin cewa al'umma suna farin ciki ganin yadda shari'an aka kwatanta adalci da kuma gaskiya a ciki, inda ya bayyana hakan a cikin gidansa da yayin da aka kai masa ziyara na 'yan jaridu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa wata majalisa ta dattawan jihar Kano wanda za ta ƙunshi manyan mutane, ciki har da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Nasir Yusuf Gawuna. Cikakken bayani za mu tattaro muku idan an kammala tattara sahihan bayanai akan lamarin, inda Abba Kabir ɗin ya bayyana cewa jihar Kano jiha ce wanda take tare wajen dunkulalliya, da haka kuma ba zai ƙoƙarin raba kan al'ummar jihar Kano ba. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mayar da hankali wajen aiwatar da musamman abubuwa manufofinsa bayan hukuncin kotun ƙoli. Abba ya kafa wata kwamitin dattawan jihar Kano. Wannan majalisa za ta ƙunshi abubuwan da za ta kawo ci gaba a jihar Kano tare da kawo masu zuba hannun jari ta ɓangarori daban-daban a cikin jihar Kano. Bayan kammala takaddamar shari'ar zaɓen jihar Kano, an shirya yanke na Kaduna. Kotun ƙoli dai ta tabbatar da cewa za a yanke hukuncin a ranar Alhamis 19 ga watan Janairun shekara ta 2024. Wannan na zuwa ne bayan yanke hukuncin jihohi takwas a ranar Juma'a 12 ga watan Janairun da ya gabata, inda aka bayyana cewa yanzu ana sa ran ganin yadda za a yanke hukuncin na jihar Kaduna a ranar 19 ga watan Janairu nan na shekara ta 2024.
Gwamna Bala ya yaba wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kauran Bauchin dai ya yaba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne bayan yanke hukuncin kotun ƙoli, inda ya ba da kyawawan halayensa. Ya kuma ƙara da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai tsoma bakinsa ba ganin cewa an yi hukunci na gaskiya a faɗin Najeriya, inda ya ce wannan ya tabbatar da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu mutum ne na gari wanda kuma zai iya jan ragaman mulki a kodayaushe, sannan kuma yana masa fatan alkhairi. Gawar kakakin gwamnan jihar Borno Malam Isa Gusau za ta iso Najeriya daga ƙasar Indiya a yau Lahadi. Za a sallaci gawar marigayin Gusau tare da sada shi da gidansa na gaskiya a Abuja. Marigayin da ya rasu ne ya bar matan aure biyu da yara uku, inda aka bayyana cewa al'amuran sun faru da shi ne ya ja tsawon lokaci yana faman jinya, sai dai daga bisani Allah ya ɗauki kayansa. Fitaccen ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote ya bayyana irin rawar ganin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taka wajen ganin matatar mansa ta fara aiki. Dangote ya ce Tinubu ne ya farfaɗo masa da wannan da ya ƙara masa ƙarfin gwiwa kan wannan al'amari da yake gudanarwa na ci gaban talakawan Najeriya da ma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Dangoten ya ƙara da cewa Tinubu ne ƙarfafa min gwiwa samar da matatar man a shekaru da suka gabata, inda kuma ya ƙara da cewa ya gode masa kan goyon baya da ya ba su 100% da kuma shawarwari da ya ba su masu inganci. Ya ƙara da cewa kwanan nan al'ummar Najeriya mai zai wadace su ta ko'ina a faɗin Najeriya, ganin yadda wasu al'ummar suke shan wahalar samun mai, inda ya bayyana hakan a cikin wata hira da yi da manema labarai. Atiku Abubakar ya yi martani kan kisan gillar da 'yan bindiga suka yi wa Nabila, inda Nabiha ya bayyana hakan ne tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya nuna alhininsa kan wannan aikin rashin imanin da 'yan bindigar suka yi. Nabiha dai an sace ta ne tare da 'yan uwanta a birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda iyayen yarinyar suka gagara haɗa kuɗin fansar. Sai dai a yau ne dai aka waje ne da aka waye gari 'yan bindigar sun kashe ta, sun zo sun wurgar da gawanta. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za su iya taso wasu ƙeyan wasu mutane zuwa gaban EFCC, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ba zai shiri da cin hanci da rashawa ba a faɗin Najeriya, ganin yadda kullum al'amura ke ƙara taɓarɓarewa a faɗin ƙasar. Tinubu ya ƙara da cewa kuɗin talakawa duk wanda ya ci dole amansa. Ya ce ya kafa kwamiti na musamman wajen ganin cewa an binciki sanatocin da ya ba su mukamai da ma sauransu. Tinubu ya ce duk wanda aka kama za a hukunta sa daidai da laifinsa. Gwamna Bala Muhammad ya bayyana halin da ya shiga kafin hukuncin kotun ƙoli. Gwamnan ya yi nuni da cewa barci ya ƙaurace masa dab da yanke hukuncin. Yadda ya bayyana haka a manema labarai, ya ce ko kaɗan bai tunanin hukuncin zai masa daɗi ba. Jam'iyyar NNPP ta yi magana kan hukuncin kotun ƙoli, inda ta bayyana cewa har gobe har jibi tana tare da Abba Kabir, kuma ba abu abin da zai raba su. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. 'Yan sanda sun samu nasarar cafke hatsabibin shugaban 'yan bindiga a jihar Neja. Shugaban 'yan bindigar dai inda aka tarwatsa tawagarsa tare da kama shi, wanda ya addabi garuruwa da yawa a jihar Neja, amma yanzu ya shiga komar 'yan sanda. Rikicin siyasar jihar Rivers har yanzu bai zo ƙarshe ba. Ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana inda aka kwana kan rikicinsa da Gwamna Fubara. Wike dai ya yi nuni da cewa a ɓangarensa ya yi duk abin da ya dace, sannan kuma yana nan zai fuskanci abubuwan da ya kamata a yi.